Abin da ake kira da mini bar shine wannan kalar. Ga su nan za su bayyana min da wannan option ɗin, duk wanda zan iya shiga kai tsaye. Yanzu idan ina so in ƙara wasu abubuwan da nake so na ajiye su a nan, zan shiga cikin. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wancan ta mai albarka mai suna Ibrahim Jalil Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba a koda shi muna kawo muku bidiyoyi na technology da abubuwan da suka danganci waya da sauransu. To yau ma mun zo muku da sabo kamar yadda kuka gani tun a cikin title, shine a yau in Allah yadda za mu koya muku ko kuma za mu kawo muku hanyar da za ku mayar da wayar ku ta koma tamkar Samsung S21 da ko kuma Samsung Galaxy S21 Ultra, Samsung Galaxy S21 Ultra. Saboda haka kafin ɓata lokaci mu je cikin bidiyon gadan-gadan. Dan uwa, ka manta idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, ka taimaka ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta inda za ka samun sababbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. Saboda haka kai tsaye mu je cikin bidiyon. Da farko, kamar yadda muka saba kowane lokaci mukan shiga cikin Play Store domin ɗauko application ɗinmu. To yau ma haka za mu shiga cikin Play Store kai tsaye mu je mu ɗauko application ɗinmu. Ok, saboda haka yanzu zan shiga cikin Play Store kamar haka. Idan na shiga cikin Play Store kai tsaye zai buɗe min. Idan ya buɗe min, zan yi searching in rubuta sunan application ɗin da nake son ɗauko kamar haka. Yanzu zan shiga cikin search ɗin nan, search app and games. Saboda haka yanzu zan shiga cikin rubuta sunan application ɗin. Sunan application ɗina shine Galaxy S21 Launcher, Galaxy S21 Launcher. Saboda haka kai tsaye nan gashi nan a abunan na farko rubuta, ba sai na rubuta ba, kai tsaye yanzu zai kawo min haka, sai in shiga. Misali yanzu zan gan shi, shine yana da wannan fuskar. Idan ba bai kawo wannan fuskar, to kai tsaye naka ba irin wannan ba ne. Kai tsaye zan shiga cikin open ɗin nan in je in buɗe shi kaman. Ok, yanzu zan je in buɗe shi. Za ga ban yi install ɗinsa sakamakon na riga na yi install ɗinsa ne. Idan kai ka install ka, kana buƙatar ka je ka yi install ɗin wannan application. Saboda haka kai tsaye yanzu zai kawo min wannan abu ɗin, ba shi dama, in ƙara ba shi dama. Da sakamakon shi yana da launcher tashi da sannan yana da mini bar, shine shi a gefe ɗaya kamar irin na kwamfuta. Sannan kuma yana da wannan drawer ɗin nan, all app wanda yake ok. Sai kuma search, wanda da kai searching application zai nuna ma kai tsaye quick quick, ba wani wahala, cikin sauƙi. Ok, sannan kuma idan nan ƙarshe zai bayyana min da application ɗina, zai bayyana min da fuskar Samsung Galaxy S21 Ultra kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kai tsaye yanzu haka idan ya buɗe min fuskar wayar ya nuna min irin yanayin launcher ɗin Samsung Galaxy S21 Ultra. A wanda zan yi a farko shine zan shiga cikin settings, sakamakon akwai wani ɗan setting da ya kamata in yi kafin na fara amfani da wannan launcher ta Samsung Galaxy S21 Ultra. Saboda haka kai tsaye zan shiga cikin app and notification. Idan na shiga app and notification, zan shiga wajen in duba yanayin abun nan Galaxy cikin application ɗina. Idan na shige shi yanzu zan duba wajen notification, idan a kunne yake shikenan, idan ba kunne yake ba sai abun nan. Sannan sai permission, zan je in bai permission, in sa storage. Yanzu haka zan shiga nan wajen da aka sa app home app, inda ba zai bani matsala ba in ka dawo ba ina cikin amfani da shi ko kuma ya in ka fita ba. To kai tsaye zan shiga cikin a wannan in zaɓi Galaxy S21 launcher, sai in shige ta. Yanzu haka za ta tsaya ba ta ko da danna nan ba ta dawo ba ko kuma wani abu. Ok, bayan haka yanzu abin da zan yi shine yanzu duk wani abu yadda na application har da wajen menu ɗinta za ga irin yanayin na Samsung Galaxy S21 Ultra ne. Sannan kuma akwai abin da ake kira da mini bar, shine wannan kalar. Ga su nan za su bayyana min da wannan option ɗin, duk wanda zan iya shiga kai tsaye. Yanzu idan ina so in ƙara wasu abubuwan da nake so na ajiye su a nan, zan shiga cikin wannan mai alamar pencil ɗin nan, sai in zaɓi wanda nake so su ƙara ƙaruwa a cikin wannan mini bar ɗin. Yanzu kai tsaye zan je in ƙaƙƙara mini bar ɗin nan yanayin adadin da nake so. Yanzu da zan ƙara su in dawo baya, na shiga mini bar ɗin za ga sun ƙaru duk, ga su nan komai da komai da na shiga kai tsaye zan shiga abun nan. Sannan kuma wani abun daɗi ma, wani abun mamaki da yake da shi shine wajen searching ɗin nan. Idan na shiga cikin searching ɗin nan, duk wani application da nake so in zaɓo shi cikin sauƙi da na rubuta sunansa kai tsaye za ga ya bayyana min da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma sai wani abun daɗi shi ma again, yanayin setting ɗin da yake akan Samsung Galaxy S21 Ultra, yanayin sa za gan shi a nan wajen. Saboda haka za ga abubuwa na ban mamaki. Sannan kuma akwai inda za ka iya ɓoye application ɗinka kamar haka. Yanzu ka shiga, za ka zaɓi irin application ɗin da yake so ka ɓatar da shi ko kuma ka ɓoye shi ba tare da kowa ya sani ba, idan baka so kowa ya san kana application a ciki. Yanzu za ka zaɓi irin application da yake so, misali kamar haka. In ka zaɓe su, ka zo kai abin ɗinsu kai tsaye, da ka yi hiding ɗinsu, babu wanda ya san kana da su, kuma ko duba mutum, duk duba da mutum zai ba zai ga wannan application ɗin da kake da su ba. Kai tsaye yanzu da a ce zan shiga cikin menu ɗin nan, da ce zan shiga cikin menu ɗin nan, ba zan taɓa ganin wannan application ɗin da na ɓaɓɓoye ba. Yanzu misali yanzu haka, misali yanzu in je in yi searching ɗin irin application da nake ganin na ɓoye, ba zan gan shi ba yanzu misali. Ko kuma in shiga cikin menu ɗina, irin ina ganin irin application da na ɓoye, zan gan su. To kai tsaye yanzu zaka ga nan ƙasa babu wannan alamar ta yadda zan nemo menu ko waye. Idan danne tsakiyar screen ɗin, zai kawo min nan. Idan ya kawo min nan, zan tuna nan wajen da aka rubuta action. Idan danna action, kai tsaye zai nuna min wannan wajen inda aka sa open app drawer, sai in danna shi. Idan na danna shi, kai tsaye za ta bayyana min, ka gan shi. To duka duka an da kawo ƙarshen wannan bidiyon nawa, ɗan uwa. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka manta da yi min like, sannan kuma kai min subscribing a wannan channel. Hakan ne zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da kawo maka bidiyoyi masu daɗi, masu nishaɗantarwa, masu ilmantarwa irin wannan. Kafin nan da ƙarshe, a nan nake cewa assalamu alaikum.